إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka. Yau muna 1 ga watan Ramadan, muna daren biyu kenan, mun kai azumi ɗaya na Ramadan shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya daidai da 13 ga watan biyu uku shekara ta 2024 na saniya. Da taimakon Allah subhanahu ta'ala, yau ko wannan daren na yau shine daren farko da za mu fara karatu na wannan shekara ta 1445 cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. In ba manta ba, a shekarar da ta gabata muna cikin Suratul Bakara, mun kai daidai izu ko tilkar rusulu. A nan za mu tashi da izini na Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya karɓa ayyukanmu baki ɗaya na alkhairi, ya kuma taimake mu, ya agaza mana wajen yin ayyuka mabambanta waɗanda za su kasance sababin rabotanmu duniya da lahira. Allah ya amsa addu'a. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناهم بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
To, da dai za mu ce ba mu karɓi karatun nan ba, amma dai tsaya mu haƙura saboda wajen karatun da ababen magana a kai, amma ma ishara insha Allah. Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake bayani domin ya nuna ma yadda shi ne yake halitta, ya zaɓi wani abu cikin halittun ya fifita shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci sama, ya fifita sama ta bakwai, ya halicci mala'iku, ya fifita mala'ika Jibril, ya halicci halittu, ya fifita ɗan adam, walaƙad karamna bani Adam. Haka ya halicci darare, ya fifita daren Lailatul Qadr, ranaku ya fifita ranar Juma'a. Haka za a yi ta tafiya. To Allah duk gaba ɗaya halittarsa ce. Wallahu ya khluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Allah yana halitta abin da ya so, sai zaɓa wanda ya so. Kuma a gidanku sai da Allah ya halicce, da Allah ya halicce ku, amma sai zaɓi wani ya ba shi kuɗi, wani ya ba shi ilimi, rago kuma duk talaka, rago jahilai kuwa. Zaɓi ne na Allah subhanahu wataala, ba cin hanci ake ba shi ba, ba kuma duba cancanta yake, a zaɓi ne daga gare shi subhanahu wataala. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya yi bayanin Allah ya zaɓi daga 'ya'yan Annabi Ismail, ya zaɓi Kinana, a cikin 'ya'yan Kinana ya zaɓi Quraysh, a cikin haka ya zo har zuwa ya ce ya zaɓe ni cikin Banu Abdulmuttalib, ya ce ni ne mafi alkhairinsu, zuwa ƙarshen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. To da haka Allah a nan ma ya ce tilkar rusulu, wa'yancan annabawan wanda Allah ya ba da labarinsa a ayoyi mabambanta, Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita wasu akan wasu, sashensa akan sashe. Wani annabi ya fi wannan annabi daraja, wanda wane ne fifita? Allah subhanahu wata'ala. Ya ce minhum, a cikinsu Allah ce man kallama Allah, da wanda ya yi magana da Allah. A cikinsu da wanda ya yi magana da Allah. Ya ce mana Ibn Kathir ya ce Allah yana ba da labari cewa annahu faddala ba'da rusuli ala ba'din, cewa ya fifita wasu manzanni akan wasu, kama kala, kamar yadda ya ce walaqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'din. A wata aya Allah ce mun fifita wasu annaba, kaga wannan yana ma zancen manzanni. A wata aya Allah ce tabbas mun fifita wasu annabawa akan wasu. Yace wa ataina Dawuda zabura, mun ba annabi Dawud zabura. Zai nuna ma cikin waɗanda aka fifita da akwai annabi Dawud, wanda Allah ya fifita shi, ya bashi mai, ya bashi zabura. Ya ce mana wa qala hahuna, anan Allah ya ce tilka rusulu, waɗannan manzannin da labarinsu ya gabata, faddalna ba'dhum ala ba'din, mun fifita sashe akan sashe. Minhum, daga cikinsu, man kallama Allah, da wanda yayi magana da Allah. Ibn Kathir ya ce ya'ni Allah yana nufin Musa wa Muhammadan sallallahu alaihi ma ko alaihi wa sallam, amma asali sallallahu alaihi ma wa sallam. Yace daga cikin wanda Allah ya magana da su da akwai annabi Musa, wa kallamahu rabbuhu wa kallama Allah Musa taklima. Da haka annabi Musa Allah ya yi magana da shi, wanda ba shamaki shi da Allah, kamar yadda muka karanta ayoyi mabambanta, wanda da ya je gana da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana da shi. Qala wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Shi da Allah suke magana, mai a hannunka da dama? Can kuma Allah ya ambata ya ce inni ana rabbuka fakla'na alaik, ni ne ubangijinka, tube takalmanka, innaka bil wadi al muqaddasi duwa, zuwa ƙarshe. Da haka annabi Musa tabbas Allah ya magana da shi direct, ba tare da wasiɗa ta mala'ika ba. Wannan Allah ya faɗi fifikon da yayi da falalar da yayi akan wannan annabi nasa, annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ma ya yi magana da shi a yaushe? A yaushe magana da shi? A Isra'i da Mi'raji. Da aka yi Mi'raji da annabi sallallahu alaihi wasallam, Isra'i ka kula, tafiyar dare daga ina? Tafiyar dare daga Maka zuwa Baitul Maqdis, ko ka ce daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis. An ce Mi'raji, daga Baitul Maqdis aka yi sama da shi zuwa sama ta bakwai, an gane, a inda ya gana da Ubangijinsa subhanahu wataala, wanda cikin abin da aka bashi don a nuna masa mahimmancinta, sallah. Sallah ba aiko wani mala'ika ya koyar da ya sauko da ita zuwa ƙasa ba, a'a, Allah direct ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam salloli guda nawa? Guda 50, har suka da guda 5. Allah ce biyar ce amma ladan 50 ne. An gane ko? To don haka Allah ce minhum man kallama Allah, a cikin su da wanda Allah ya magana da shi. Ya ce da akwai na ɗaya annabi Musa, na biyu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai wa kazalika Adam, haka nan annabi Adam Allah ya magana da shi direct. Ya ce kama warada bi al-hadith al-marwi fi sahih Ibn Hibban an Abi Dharr radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce kamar yanda aka rawaito a hadisi wanda Ingantacce wanda yake cikin Sahih Ibn Hibban daga Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu, wanda Allah ya magana da Annabi Musa da Annabi Adam direct. In mun tuna, Bukhari da Muslim da makamantansu sun rawaito hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, sai ya halicci Hawwa'u daga gefen kirjinsa. Ko kafin nan da ya halicci Annabi Adam, sai Allah ya ce da shi, je ka wajen waɗancan mala'ikun ka gaishe da su. Sai ya je sai ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. An gane? Ya yi musu sallama, sai suka amsa masa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. A wata ruwayar suka amsa masa su ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sai Allah ya ce wannan ita ce gaisuwarka kai da zuriyarka. An gane? Ita ce gaisuwar annabi Adam da zuriyarsa. Kaga Allah shine ce je ka kai musu sallama. An gane? Wanda ba dalilin da ya nuna mana cewa an samu wasiɗa ta mala'ika Jibril a nan. Haka nan da Allah ya ce ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya kai annabi Adam ka zauna kai da matarka a cikin aljanna. Nan ma ba dalilin da ya nuna ba dare suka yi magana shi da Allah subhanahu wataala ba. Da haka annabi Adam alayhi salatu wassalam shi ma yayi magana da Allah subhanahu wataala. Kenan wannan fifikon da Allah ya kawo, annaba guda uku Allah ya ba su wannan: Annabi Musa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Adam. Sai ce wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ɗaukaka wasu akan wasu cikin manzannin. An ce darajat matsayi, ya ɗaukaka wasu akan wasu wajen matsayi. Ya ce kama tabbata fi hadithin Isra, kamar yadda ya tabbata hadisin Isra, hina ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam al'anbiya'a fi samawat, a yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabawa a sama, bi hasbi tafawuti manazilihim, gwargwadon matsayin kowa inda Allah azza wa jalla, a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A sama ta ɗaya ya haɗu da annabi kaza, sama ta biyu, sama ya je sama ta huɗu ya haɗu da annabi Idris. Ya ce wannan shine faɗan Allah mai wa rafa'nahu makanan aliyya, muka ɗaukaka shi waje wanda ya kasance aliyan ɗaukakakke. Kaga yana tsakani bakwai, ina ne tsakiyarta? Huɗu, uku a sama, uku a ƙasa, shi yana tsakiya. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya. Yace fa in qila, Ibnu Kathir ya ce to idan an ce famal jam'u baina hadhihi al-aya wa baina al-hadith thabit fi sahihaini, ya za mu haɗa wannan ayar da hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim? Yace an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi. Kai ba na wannan hakura, ba na wannan sa. Qala ya ce istabba rajulun minal muslimina wa rajulun minal yahud. Yace wani mutum je ka ɗauko mu ba. Yace istabba rajulun minal muslimina wa rajulun minal Yahudi. Manufa an yi zage-zage, asali ba ya kutuntuma a shari'a, an yi alfahari ko an yi aibace-aibace tsakanin wani cikin musulmai da wani mutum cikin Yahudawa. Faƙalar Yahudiyu, sai bai Yahuda ya ce fi ƙasamin ya kasimuhu, wajen rantsuwar da yake, ya ce lawalladhi tsafa Musa alal alamin. Ya ce ba haka ba ne, na rantse da wanda ya ɗaukaka Annabi Musa akan da ababen halitta. Ka kula rantsuwar da ya ce ba haka ba ne, ya rantse da wanda ya ɗaukaka Annabi Musa akan ababen halitta. Tofa musulmi ransa ya ɓaci. Farafa al-muslimu yadahu falatama biha waje al-yahudi. Sai musulmi ya bai san lokacin ba da ya ɗaga hannun sai zabga bai yahudan nan mali. Ya za ka ce Allah ya ɗaukaka Annabi Musa akan duk ababen halitta? Kai ya kake? A'a. Faƙala sai ce ai khabith, kai mummuna walaƙantacce, Wa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kana nufin Allah ya ɗaukaka Annabi Musa har akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? To rigima. To bai ka san in ba garin ku ba ne sai kana bi a hankali. Madina ce, Madina kuma garin musulmai ne, garin Laraba ne, ba garin Yahuda ba. Yahuda zuwa suka yi baki ne. To in ka sake aka mare ka karama sai da yaƙin ƙabilanci. An gane? Dole ka bi a hankali, ko da an zalunce ka, ko da an zalunce ka bi za ka yi a hankali. Wani da muka to a tasha zazanto daga Ilorin, wani ya zo shi Maiduguri zai ji. To yana tambaya direban a ina za su tsaya, direban ya faɗa, ya ce a Zuba. Sai ransa ya ɓaci, sai fara faɗin magana har yana neman ya tuɓa riga ya kai daushi. Sai kai garin ya, sai ga za a fara tara basa, kai ba garin kuma ba komai ba, ka zo kuma kana neman dukan ɗan gari. Sai da muka shiga muka lallaba muka sannan muka ga kai wawa ne, duk gaskiya ka ba a wajen kake ba, lallaba kake. An gane ko? Lallaba kake, in ba haka ba duk gaskiya ka ta banza ce. Yanzu a Sudan kake, kana faɗa da ɗan gari, kana zuwa za a ce ina resident permit ɗinka na ɗaya kenan in ka kawo, in fa ba ka da shi ma ba za ma a dawo zancen kes ɗin ba. Kan ka shigo ƙasarsu ba izini, kana zuwa zaman banza, ana ciyar da kai, kana kato a banza, sannan kuma ka zo kai faɗa da ɗan gari. To kana da wannan aka ci aka tsallake wannan, sai a ce me ya faru? To duk yadda za ka faɗa kai ne baka da gaskiya, saboda garinsu ne. An gane? To shi ma nan bai Yahuda da ya gano aka kawai sai ya kawo ƙara wajen wanda ya san za ba wata matsala. Faja al-yahudiyyu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai bai yahudan ne ya kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fashtaka alal muslim, ya kawo ƙara wannan musulman. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kula hadisin mala ya ce ya za mu haɗa shi da ayatan, ya za mu haɗa ta da wannan hadisin. Ya ce la tufaddiluni alal anbiya, ya kalli musulmai ya ce kai kada ku sake fifita ni akan annabawa. An gane? Ka ku fifita ni. Duk gaba ɗaya annabawa mutanen kirki ne, da haka kaka ce annabi ya fi wancan annabin, ka kula. Sai ce fa innan nasa, domin hakika mutane ya saƙuna za su ma yawmal qiyama, a ranar alƙiyama. Ya ce fa'akuna awwala man yafiqu, sai na kasance ni ne farkon wanda zai farfado. An gane? Fa'ajidu Musa, sai na tarar da Annabi Musa batishan, yana me, an ce batishan kamu da me, da tafin hannu, kamar yanzu haka wannan kamun da ne. An gane? Shine batishan. An gane? Sai na tarar da shi ya kankame bi qa'imatil arshi, da me, da qa'ima shine fila ta me, ta al'arshi, tsaye suke ta al'arshi. Yace fala adri, ban sani ba, a faqa qabli, shin ya riga da warwarewa ne, manufa miƙewa daga wannan suman. Ya ce am juziya bi saƙati ɗor, ko Allah ya sakanta masa da a wannan wajen a ɗor da Allah ya sumar da shi a wannan wajen, da ya ce yana sai ga Allah, ko Allah ya ce ba za a ganni ba, da Allah ya ɗan hasko haskensa sai Annabi Musa ya faɗi, fakhara Musa sa'iqa. Sai ya ce watakil ina tsammani ko dai ya tashi kafin ni, ko kuma tunda Allah ya masa a can a duniya ya wannan suman a nan aka yafe masa ba sai ya yi ba. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban sani ba. Ya ce fala tufaddiluni alal anbiya, kada ku bambanta ni akan annabawa. Wa fi riwaya, a wata riwaya, la tufaddilu bainal anbiya, kada ku bifita tsakanin annabawa. Ta ce ai Annabi Nuhu ya fi Annabi Idris, Annabi Isa ya fi annabi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku yi haka. To wannan kuma ayat ta tabbatar mana da me? Da akwai fifiko. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Yace wa'annan manzannin an fifita sashen sa akan sashe.
Mala ya ce to ya za mu haɗa ayar da wannan hadisin? Tunda a zahiri menene da akwai mai da akwai cin karo. Sai ce fal jawab, amsa, min wujuh, daga fuskoki da dama. Ya ce ahaduha, na farko, in kana hadha qabla an yu'lam, ya ce anna hadha qabla an yu'lam bit tabdil, wannan kafin a sanar da annabi ne cewa ya fi su fifiko ya faɗa. Sai cewa fi hadha nazar, wannan ba magana ce mai ƙarfi ba. Na biyu, anna hadha qalahu min babi al-hadmi wat tawadu, wannan ya faɗa ne wajen rushe kai da tawadu'anci, kaskantar da kai, wannan zai iya kasance haka. A thalis, na uku, anna hadha nahyun, wannan hani ne an tabdili, a wajen mai fifiko. Yace fi mithli hadhihi al-hal, a irin wannan halin da sanyi, a irin wannan kai, a irin wannan halin, ya ce allati tahakamu fiha inda takhasum wa tashajur, a irin wannan halin wanda aka zo wajen rigima domin a yi sulhu, an gane. Arabe fuska ta huɗu, ya ce la tufaddilu bi mujarradil ara wal asabiyya, manufa kaku fifita annabawa saboda son zuciya da kawai asabiyya, manufa wannan ai namu ne, annabin namu ne, an gane. Kamar yadda in an yaga zai kai matsayin sai a fifita wani annabin akan wani, wancan kuma kama wani yanki ne na walakanta shi, an gane, kamar da zai zo nan gaba. Na biyar ya ce laysa maqamu tabdili ilaykum wa inna ma huwa ila Allah azza wa jal, kamar yana cewa a'a, ai ba ku ne masu fifita wani akan wani ba, wannan aiki ne na Allah mai girma ɗaukaka. Wa alaikum alinqiyad wa taslim lahu wal iman bihi, ku dai ku miƙa wuya, ku yi biyayya, ku yi imani da Allah. Almuhim dai wannan hadisin da aya bacin karo, domin a nan inda wannan ya ce ya rantse da wanda ya fifita Annabi Musa akan ababen halitta, bai sa ya faɗa haka? Saboda ya walakanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wanda inda ya faɗa abin da ya faɗa kamar yadda wancan ya faɗa, shi ma ba wai yana nunin ya fifita annabi ne akan wancan ba, yana so ya fifita annabi ya me ya arena wa ancan. To a wannan baban annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan a wannan hadisi ya ce la tufaddiluni ala Yunus bin Matta, kada ku fifita ni akan Yunus dan Matta. Ka san saboda me ya faɗa? Saboda Allah ya ce wasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil huti idh nada huwa makdum laula an tadaraka wa ni'matu lanubidha bil ara'i fajra ka kula wa huwa madmum. Allah ya ce kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, kada ka kasance kamar ma'abocin kifi annabi Yunus. A yayin da ya yi kiran Allah yana cikin damuwa, ya ce da ba don rahama ta Ubangiji ta riske shi ba, da an aka jefar da shi a gefe manufa lokacin da kifi ya haɗe shi ya zo ya amansa, ya ce wa huwa mazmum, yana abin zargi. To wanda sai ce kaga aha, annabi Yunus yadda ba ya kasance, sai ya nemi ya raina shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kakku fifita ni akan Yunus dan Matta. Manufa in fifikon zai kai a me a tauye matsayin annabi Yunus. Amma banda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ko haɗi duk duniyar nan annaba da manzanni kowa bayansa yake bi. Shi yasa yanda za ka sake tabbatar da haka a babban wajen da ba za a taɓa waje irinsa ba, wajen fila alkiyama, kowa zai kasance a ƙarƙashin tutarsa. Wani matsayin da annabi Adam ma ya ce ba zai iya ba, a zo har kan annabi Isa kowa yana ba za iya ba, ku je wajen Muhammad. Ana zuwa ya ce eh matsayin nawa ne, ana laha ana laha. Yana zuwa kuma Allah ya ce an bashi. Da a nuna fifikonsa akan wa? Akan annaba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda fifikon al'ummarsa ta kasance akan raguwar al'ummomi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce mu ne na ƙarshen zuwa, amma mu ne farko a ranar alkiyama, mu za a fara wa hisabi.
Mu ne kuma na ƙarshen zuwa, amma mu ne na farko. Kuma Allah ya fifita wannan al'umma, ita ce za ta yi ma annaba shaidu, amma mu kuma annabi ne zai mana shaida. Duk fifiko ne nawa na annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa. Da haka Allah ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, waɗannan manzanni ne wanda Allah ya fifita sashen su akan sashe. Minhum man kallama Allah, a cikin su da wanda Allah yayi magana da shi. Wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ɗaukaka matsayin wasu akan wasu. Yace wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, mun ba annabi Isa al-bayyinat, ay al-hujjat wad dalail al-qati'at, mun ba hujjoji da dalilai yankaku ala sihhati ma jaa bani Isra'ila bihi, a bisa inganci abin da ya zo bani Isra'ila da shi, cewa gaskiya ne. Min annahu, cewa shi Abdullahi bawan Allah ne, wa rasuluhu manzansa, ilaimi zuwa gare su. Shi ba Allah ba ne, ba dan Allah ba. Da haka dalilan da ya zo da su yankakku ne, a fili suke. Maganarsa ta farko me ya ce? Da suka ce a ya ukhta Haruna ma kana abuki ma sau'i wa ma kanat ummuki bagiya kaza kaza, fa asharat ilai, sai ta ishara a gare shi. Qala inni Abdullah, maganarsa ta farko kenan. Qala ya ce inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Kenan dalilan da ya zo da su sun nuna bawan Allah ne. Farkon maganarsa bawan Allah, da Allah ya aiko shi a taniyar kitab waje alani nabiya, shi ma ya tabbatar da shi bawan Allah ne. Kenan ya zo da dalilai yankaku da babu shakka a kansu akan cewa bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah subhanahu wataala. Kaga da wani jiya na gan shi wanda ake kira ɗan jahannama, da kansa shi kansa haka yake cewa kansa. Jiya ya yi wani sabon bidiyo yana cewa shi ɗan jahannama, da kansa shi ɗan jahannama, an haɗa kai da wasu musulmai da wasu kiristoci domin a kawo ƙarshensa inda yake aiki. Yanzu haka da nake wai da yake maganan nan, an ba shi guba kuma ta yi tasiri a kansa. Shi ba zai gushe ba yana wannan da'awar, yana bayyana cewa ƙarya ne, babu Allah ba waye. Ya ce har sai numfashinsa na ƙarshe sai ya bar duniyan nan akan haka, cewa shi ƙarya ne, yana mutane hankali ake, ba wani kaza da ababe makamantansu. Jibi ba ba Allah a wajen wa ɗan jahannama. Kaga wannan me za ka ce da shi? Irinsu ma an kusa a daina samunsu a duniya, yanzu suka dawo masu cewa babu Allah. Har yanzu ka shiga ƙauyuka naku na nan na Kano na Maguzawa, wajejen su Mai Larimi, su Kacako, su ina ne, su Garko, ka je ka tarar da Maguza a can, za ka ji kuna magana suna ce an Allah ya nufa za mu musulunta, har sun yadda da akwai Allah. Kuma an ka ce kai da akwai Allah, zai ce wallahi da akwai Allah, amma ba ma guje ne bai yadda da addini ba. Ba mun dan jahannama gashi nan, Allah ya kiyaye. Yace wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sannan muka karfafe shi bi ruhil qudus, shi annabi Isa. Menene ruhul qudus? Yace ya'ni anna Allah ayyadahu bi Jibril alayhi salam, cewa Allah ya karfafe shi da mala'ika Jibril, amince Allah ya tabbata a gare shi. Thumma qala, sannan Allah ya ce walau sha'a da Allah, walau sha Allah, da Allah ya so, maqtatala alladhina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayan su ba su yaƙi ba, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan an zo musu da dalilai fili. Ai dacewa su bugo ga dalili an zo ma da shi, me na yaƙi da ƙaryatawa? Allah ya ce walakin ikhtalafu, sai dai sun samu saɓani. To ƙa'idar gaskiya tana zuwa in dai za a rabu, to gaskiya ce take sa a samu saɓani. Ka duba Fir'auna da jama'arsa, Annabi Musa yana zuwa musu da dalilai, Allah ce fatanaza'u bainahum amrahum wa asarrun najwa, sai suka dawo suna jayayya tsakaninsu, aka shiga mitin.
Qalu in hadhani lasahirani. Allah ce kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa anzala ma'ahumul kitab, zuwa ƙarshe yayi bayanin da mutane sun kasance al'umma guda akan kafirci, da Allah ya aiko annabawa da dalilai da ayoyi da waye, sai suka samu saɓani, aka dare gida biyu tsakanin me? Tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin wanda ya karɓa da wanda ya ƙaryata. Kamar da Allah ya ba mu labarin annabawa da yawa, su ma haka ya ba mu labari. Kamar wannan annabi za mu ka misali, Allah ya ce mana akan wannan wace sura ce da Allah yake bayyana mana. Almuhim dai ayoyi da yawa sun nuna mana cewa in gaskiya ta zo a lokacin ake samun saɓani. Eh, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil da makamantansu, amma ba wannan muke so mu kawo ba. Allah yayi bayani akan annabawa da manzanni cewa sun zo musu, suna zuwa da dalilai, shikenan sai me? Sai a samu saɓani. Haka hadisi ya zo, wa Muhammadun farraqa bainan nas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba tsakanin mutane, saboda da aka kan bautar gumaka ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai me? Sai wasu suka musulunta, wasu ba su musulunta ba. Wanda suka musulunta suka dawo, waɗanda ba su musulunta ba abokanan gaba kowa ne. Har aka yi yaƙoƙi, aka yi Badar, aka yi Uhud, aka yi wa duk gaba ɗaya saboda me? Saboda addini. Su wannan suna kare addinin kafirci, waɗannan suna kare addinin musulunci. Don haka Allah ce da ya so da ba za su yaƙi ba bayan dalilai sun zo musu, walakin ikhtalafu, sai dai sun samu saɓani yayin da dalilan suka zo musu. Allah ya ce fa minhum, a cikin su man amana, da wanda ya yi imani da me? Ma ja'atuhumul bayyinat, abin da aka zo musu na dalilai. Wa minhum, a cikin su man kafar, da wanda ya kafarce ya kiban Allah. Walau sha Allah, Allah ya maimaita, da Allah ya so maqtatalu, da bisu yaƙi ba. Ai bal kullu zalika an qada'illahi wa qadari, duk gaba ɗaya wannan ya kasance akan kaddara Allah da hukuncinsa. Walihada qala, saboda haka Allah ce walakin Allah, sai dai shi Allah ya fa'alu ma yurid, yana aikata abin da ya so ne. Abin da Allah ya so baya shawara da kowa, haka yake hukunta, kuma wannan abin da Allah ya so shine yake kasance. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, ya ce an fi kukuciya mimma razaqnakum, cikin abin da muka azarta ku, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, kafin wani yini ya zo wanda a cikinsa babu kasuwanci, babu soyayya da za ta amfana in ba kan yi wa Allah ba biyayya ba, babu kuma ceto, ceton da Allah ya kore waɗanda kafirai suke rayawa ga ababen bauta wasu. Ma na abu domin illa liqarribuna ila Allah zulfa, an haula shifa'auna inda Allah. Duk wannan shine abin da Allah ya koyi, ba ceto na gaskiya ba, kamar yadda zai zo mana. Allah ce wal kafiruna, su kafirai fa humuz zalimuna, su ne azzalimai. Ibn Kathir ya ce Allah yana umarta bayinsa da ciyarwa cikin abin da ya azurta su a tafarkinsa. Ya ce tafarkinsa shine sabilul khair, hanya ta alkhairi, li yudkhiru thawaba dhalika inda rabbihim, domin su taskance ladan wannan aikin a wajen ubangijinsu. Ya ce wa malikihim, mamallakinsu, wal yubadiru ila zalika, ya ce su gaggawa kuma yin haka fi hadhihi alhayati ad-dunya Wajen a nan rayuwar duniya su gaggawa wajen ayyuka na alkhairi. An gane? Kamar yadda Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ya ce abin da Allah ya baka to ka nemi gidan lahira da shi, na ilimi, na kuɗi, na dama, na lafiya. Yace wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta rabanka na duniya, shine wajen yin aiki na ƙwarai domin tanadinsa a lahira. Ba kamar yadda muke fassara ba, a manufa ka ɗau hole a duniya ko? Eh, wasu haka suke ta wai wala tansa nasibaka min ad-dunya, nan rabanka na duniya ka dan ci kwai da waye ka huta ka ba haka. A'a, abin da ake nufi kakka manta rabanka na duniya wajen yin tanadi domin ka ɗiba a can. An gane? Nan ma haka Allah ya ce, shi ne ya ce mana, Allah ya ce min qabli an ya'ti yawmun, kafin wani yini ya zo. Ya ce ya'ani yana nufi yawmal qiyamati, ranar alqiyama, la bai'un fihi, an karanta la bai'a fihi, babu kasuwanci a cikinsa. An gane? Wanne irin kasuwanci? Kasuwanci a nan ne kake iya kasuwanci. Kasuwanci gida biyu, ko dai kasuwanci wanda za ka sa jari ka samu riba, an gane? Ko kuma kasuwanci da za ka yi ayyuka na ƙwarai domin ka ɗiba a can. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Shine kasuwanci na nan duniya. Shi yasa Allah a can ƙarshe ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, ku bishara da wannan kasuwancin da kuka yi wa Allah. Allah ya siya, ya sai ranku da dukiyarku, ko ya baku aljanna. Wannan shine abin da aka yi kasuwanci. Tunda a kasuwanci sai an samu ababe guda uku. Sai an samu mai siya, mai siyarwa, abin da za a siya. An gane? Nan mai siya shine Allah, mai siyarwa mumini, abin da za a siya aljanna. To da haka a lahira Allah ya ce a nan tun a nan mafitar fa mu yi aiki na ƙwarai domin can lahira mai tanadi kafin yini ya zo wanda babu kasuwanci a cikinsa. Wala khullatun, babu soyayya da za ta amfana in dai ba kai yi wa Allah biyayya ba ne. Wala shafa'a, babu ceto. Ya ce ai la yuba wa ahadun min nafsihi wala yufada bimalin. Ya ce ai ba wani wanda zai sai wani abu daga kansa, sannan kuma ba zai fansar da kansa da dukiya ba. Lau bazzalahu, inda zai ba da shi. To ranar alƙiyama kai da aka ajiye kama tun a kabari an nuna ma kai banza ne, kai ba kowa ba ne kenan. Ta yaya? Ka je ka duba sarakunan da suka mutu da shugaban ƙasa da suka mutu na ƙasar nan, duk wanda ya mutu ko naira ɗaya ba ajiye shi da ita ba, ko naira ɗaya. Sai ka ji ai in an duba abin da ya bari, yau gwamna ma yana kilemin yana da tiriliyan kaza. Eh, gwamna fa ya ce yana da tiriliyan kaza, mai shugaban ƙasa, wani mai kuɗin ɗan kasuwa, in ya mutu wani makarar nan dai irin tamun nan ai ta za a ɗauke shi, likafanin nan dai shi za a je a abila, kuma a je a rufe shi a ƙasar da za a rufe ka, a watsa masa, in ma an yi gadonsa oho na kwana 3 ne. Yanzu masallacin Murtala, ka je ka gaya man wa yake gadin kabarin shi Murtala? Ai ga kabarin nan ko waye mai gadinsa? Babu. Duk mulkin da ya kare ya dawo kawai kamar mu, ya koma asalin wajen zamansa kamun tashi alƙiyama. An gane? To da haka ba a iya fansa da dukiya. Ya ce ko da zai ba da shi, da an kaddara ma yana da shi, walau ja a bimil ardi zahaba, ko da ya zo da cikin duniyan nan gaba ɗaya gwal ne. Allah ya ce, mala ya ce wala tanfa'uhu khullatu ahadin, ya ce soyayya ta wani, abokantaka da wani ba za ta taɓa amfanar da shi ba. Ya'ani sadaqatuhu, yana nufin abokantakarsa. Bal wala nisabatuhu, ya ce kai nasabarsa ma ba za ta amfanar da shi ba. A ce wannan ɗan gidan annabi ne, to masha Allah musulmi ne, shi ne abin tambaya. An gane? Amma ba musu aikin banza kenan.
Wanda ya kasance ba dan annaban ba musulmi sai ya shiga aljanna, dan annabi ya tafi wuta, wanda Allah ya mana bayani ko falan yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dukhulan nar. Ana ma zancen mata annabi Nuh da mata annabi Lut, Allah ya ce ‘yan wuta ne, ko ba haka ba? Ya ce annaba ba za su iya amfanar da su komai a wajen Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kiran Fatima, ya kiran, ya ce ki aiki, ya ce domin fa inni la ughni anki min Allah shay'a, ba zan yi amfana da ke komai a wajen Allah ba, manufa in ba ki aiki ba. Da haka aiki shine aikin shine imani da ayyuka na ƙwarai, in kai shine zai amfanar da kai. Amma wannan dan gidan shewa ne, wancan dan gidan aikin banza. An ga ma dan gidan annabi kana abin zancen dan shehi. A dan gidan annabi Nuhu yana ina? Yana wuta. Mata annabi Nuh da mata annabi Lut suna wuta. Wannan dan uwan mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya so shi ya ba shi kariya ya yana wuta saboda duk me? Ba imani. In dai ba imani aiki ya lalace. In dai ba imani duk soyayya ka ta banza ce. Da haka mu kiyaye wannan. Yace kama kala, kamar yadda Allah ya ce fa idza nufikha fi suri, Allah ya ce idan fa aka yi busa a ƙaho, fala an saba bainahum, babu wata nasaba tsakanin bayi da za ta amfane su yawma idin, a wannan yinin, wala ya tasaaluna. Sannan kuma wala ya tasaaluna, ba za su tambayoyi ba, ya kaza, waye zai karfafe, waye zai mana kaza, babu wannan. Allah ya ce, mala ya ce wala shafa'a, ai wala tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton mai ceto ba zai amfanar da su ba, saboda sun mutu akan me? Akan kafirci, akan kafirci, bijirewa Allah, butulcewa Allah, kin bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yaya ceton mai ceto zai amfanar da su? Ba zai taba amfanar da su ba. Sai ya ce mana faɗin Allah wa qalu wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalimai. Yace ai abin da yake nufi wala zalima azlam mimman wafa Allah yawma idin kafira. Yace babu azzalimi mafi zalunci sama da wanda zai zo Allah a wannan yinin cewa shi arne ne. Wannan ai yafi kowa zalunci, shi yasa Allah ba zai taba daga masa kafa ba. Malaika mana daga Ibn Abi Hatim, daga yawaito daga Ata dan Dinar cewa ya ce alhamdulillahi alladhi qala wal kafiruna hum adh-dhalimuna. Yace godiya ta tabbata ga Allah da ya ce kafirai su ne azzalimai, walam yaqul wadh-dhalimuna humul kafirun, bai ce azzalimai su ne kafirai ba, saboda an faɗa haka to kowa mu ma duk za mu iya shiga. An gane? Duk da tare da wal kafiruna humuz zalimun, azzalimai da ake nufi ana nufin mushrikai. An gane? Masu shirka, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara a wasu ayoyi, ya ce inna shirka la zulmun azim, da wannan ya fassara hakika shirka zalunci ne babba, mafi girman zalunci shine ka haɗu da Allah subhanahu wataala kana mushriki. Na'am, Allah ya ce
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce Allahu la ilaha illahu, shi Allah ba shi da abun bauta, ba abun bauta bisa cancanta sai shi. Alhayyul qayyum shine rayayye, rayayye Manufa rayuwar da ba ta yankewa. Alƙayyumu, wanda ya kasance ya tsaya da kansa, ya tsaya waninsa. Ibn Kathir, Allah ya gafarta masa, ya ce hadhihi ayatul kursi, wannan ita ake kira ayatul kursi, wala ha sha'anun azim. Ya ce kai tana da matsayi mai girma. Ya ce wa qad sahha al hadithu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi annaha afdalu aya fi kitabillah. Ya ce hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ita ce mafi girman aya a cikin littafin Allah, ayatul kursi. Ya ce al'imam Ahmad ya ce, Allah ya gafarta masa, ya kawo hadisi da sanadinsa har zuwa ga Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: ayyu ayatin fi kitabillahi a'zam? Wai wace aya ce a littafin Allah mafi girma? Annabi ya tambaye sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah wa rasuluhu alam. Yace Allah da manzansa ne suka sani. Qala, sai ce faraddada miraran. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita, ya faɗa so biyu, wace aya ce tafi, wace aya ce tafi? To sai ga tunda Annabi yana maimaitawa, yana so ne ijtihadi. Ni ma tsaya da ijtihadin na. Yace sun maƙala Ubay, sai Ubay ya ce ayatul kursi, ya ce ayatul kursi. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai li yahnikal ilm abal Munzir, kai Allah ya baka ilimi ya kai baban Munzir, ka gano ayar. Yace wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke ga hannunsa, inna laha lisanan, ita wannan sura za ta zo tana da harshe, wa shafatain, da me, da labba guda biyu. Yace tuqaddisu al-malak inda saqil arshi, manufa tana a ƙarƙashin ginshiki na al'arshi, ana mala'iku suna girmama ta, za ta zo kuma ita ma za ta ceto. Wannan hadisin ma Muslim ya rawaito shi, shi ma da sanadinsa. Allah subhanahu wataala ya gafarta shi, gafarta masa da mu baki da. Da haka almuhim dai wannan sura tana da fa'ida da falala mai yawa, kamar yadda wannan hadisin ya tabbatar. Haka nan a wannan hadisin dai da Alhafiz Abu Ya'la ya rawaito da sanadinsa har zuwa ga Abdullahi dan Ubay dan Ka'ab, cewa babansa Ubay dan Ka'ab ya ba shi labari cewa ya kasance yana da wani waje da ya ajiye dabino. Ya ce babansa yana zuwa wannan wajen, sai zo tarar dabinan kamar ana ɗiba. An gane? A dabinan nan waye? Kala ya ce faharasa za ta laila, wata rana sai ɗan laɓe yana gadinsa. Fa'iza huwa bi dabbatin, sai ga wata dabba, shabibatul gulam ko shabihul gulam, tana kama da ɗan yaro. Shine Hausa suke ta ɗan toyi ko aljali, sai ta kai wala ya ga ɗan toyi jiya, wani wai aljali ne ɗan takwakwai haka wada kai wa ya ce ba da akwai shi ko babu shi, ko babu da tabbas da akwai shi ko babu shi. Wani zai ce wai ka gan shi za ga kamar fitila tana tafiya ko abu ba, ai ta baka wani labari. To shi da ya ga wannan dabba tana kama da ɗan ƙaramin yaro al-muhtalim wanda ya kai mafarki. Ala ya ce fasallamtu alaihi, sai da na ga wannan sai ne mai sallama, assalamu alaikum. An zo yi ma sata kana ɓarawa sallama, assalamu alaikum. Kaga salafa ke lawo, sai a fara ɗabbaka sunnar tukulla. Ya ce faradda assalam, sai ce wa alaikum assalam. Qala, sai na ce faƙultu, na ce ma anta, ka kula, ma anta, bai ce man anta ba. An ce man anta ina so na bambance yiwa na san ka, amma an ce ma anta ban ma san ka ba. An gane? Kai wane ne? Manufa wane ne kai? An gane? Jinniyun am insiyun, kai aljani ne ko mutum? Kai wallahi malam kana da imani zaka iya.
Amma kana gadin lakago, in ka samu ka lulluɓa kanka, a sai dai rana ta da ke ka miƙe ko ka zala baba baba, ya ce wa yake magana, wanda ƙarya ne, ba shi ba ne, wallahi shi ne kala ba shi ba ne, ai ta musu da kai, kai wai kaga aljani ko? Amma su ba su da tsoron, yana tsoron Allah ila wasa mai aljani zai masa, mai aljani zai masa, ba ya tsoro. Ya ce aljani ne ko mutum? Ƙala sai ce jinniyun, ya ce aljani ne. Ya ce ƙultu, na ce nawulni ya daka, ɗan miƙo min hannunka na gani. Ƙala fa nawalani, sai miƙo min hannunsa. Fa idza yadu kalbin, sai na ga hannu ne na kare, wa sha'ru kalbin, da gashi na kare. Fa qultu, sai na ce haka za khalqul jin? Ya ce kai haka halitta aljanu take? Haka ji mai ce ƙala ya ce laqad alimatul jinnu ma fihim ashaddu minni. Ya ce aljanu sun san cewa ba wanda ya fi ni ƙarfi, ba wanda ya kai ni kyau a haka kuma. Ka gani fa. To ya ce ƙultu, na ce fama hamalaka alama sana'ata, me ya ɗauke ka, me yasa kake zuwa kai mun sata? Zama na zo gadi ne na ganka, me yasa kake yin sata? Qala, ya ce balagani annaka rajulun tuhibbu sadaqa, labari ya ishe ni cewa kai mutum ne wanda kake son sadaka. Fa ahabbna an nusiba min ta'amika, sai muke so mu ɗau sadaka daga cikin abincin da kake ajiya, tunda kana son yin sadaka. Qala, ya ce fa qala lahu, sai ce da shi faman ladhi yajiruna minkum, to mu je mu ba wannan ma magana, me za mu yi Allah ya tsare mu daga ku yanda ba za ku cutar da mu ba? Qala, ya ce hadhihi al-aya, wannan aya ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi. Thumma gada ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, sai Ubay yayi sammako zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labari. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqa al-khabith, ya ce khabith me kenan za mu ce? Mutumin banza, mutumin banzan nan yayi gaskiya. An gane mana ba abin da ya faɗa haka ne. In dai za ka yi ayatul kursi kai da aljani ma salama, sai dai in kana yi kana shakka, an gane? Amma dai kai baka shakka ba ruwanka, ka ji da daddare ka miƙe za ka tafi fitsari, ka ji ɓurum ɓurum, ka leƙa ga ba baka hango ɓera ba, baka hango a'a, to me yake ɓurum ɓurum? Sai ka ce kai ƙarya da Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ka kammala tafi ban ɗakin ka, ka je ka gama ka dawo, ba abin da zai faru. Amma ɓurum ka leƙa sai ka ga sai dai ko dai fitsarin a wajen ko ya haƙura da fitsarin gaba ɗaya. Eh, wallahi mu daina tsoron aljanu, ba ababen tsoro ba ne, Allah ne abin tsoro. Shi ƙa'ida ta Allah, malamai suna cewa in ka ji tsoron Allah sai Allah ya sanya ababe su ji tsoronka, in kuma ka ji tsoron wani abin halitta to komai sai ya rena ka, komai sai ya rena. Kana jin tsoron Allah sai ga ka samu izza, kana tawa karnuka ma sai ga suna kaucewa. A'a, haka ne. Ba mun kawo kisan wani cikin magabata ba, wanda yadda ya sauka a wani hotel ko wani ɗakin da yake sauka wanda suke kiransa Alhana. Yana shiga ya ji motsi, ya ce kai waye wannan? Ya ce kaka ji tsoro. Ya kai ban ji tsoro ba, kai waye? Ya ɗauke makami ya shaƙo shi, ya ce ya haƙuri, ni ne Abu Mura, yana nufin shaidan. Ya ce Allah ya la'ance ka, me ka zo ina? Kaga yanzu ana ya ce ni da shaidan, zai don Allah da ka zo ni shi kawai bai ya ce in baka da cikakken imani yadda mutane suke tsoron wani, ya ce wani a wajen ma ya mutu kawai, kawai zuciyarsa za ta buga sai dai ya kife wai saboda bai ya haɗu da shaidan, ya haɗu da shaidan, me zai ma? Ba abin da zai ma sai abin da Allah ya hukunta ba. Shi ba ga har shakarsa ba da ya ce shi ne, kuma da ya gama ya mai tambayoyi ya ce fita, ya fice. Ya ce da na san ma kana ba zan zo ba. Amma duk da haka sai da ya mai tambayoyi aka interview sannan ya kore shi daga wajen. Don haka ba abin tsoro ba ne, kakka ji tsoron shaidan, ka ji tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah ka gama da komai. Haka nan ba ku manta wancan hadisin ba na Na satar me kayan abinci na zakatul fitr ko zakat da kai da muke cewa da Hausa, da Abu Hurairah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi gadi, shedan yana hasa uku, da ƙarshe yana sata. Annabi ya shi Abu Hurairah ya riƙe shi ya ce wallahi yau sai na kai ka wajen Annabi. Ya ce ya goyi ba zan sake da ba. Ya ce zan gaya ma wani abu in ka karanta ba kai ba shaidan har gari ya waye. Ya ce me? Ya ce Allahu la ilaha illahu. Ya gaya mai ayatul kursi. Da ya sake shi ya zo annabi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi gaskiya, amma shi makaryaci ne. An gane? Saboda haka ayatul kursi tana da girma. Me yasa ba za ta samu girma ba? Za mu ji dalilin da yasa ta samu wannan matsayin da girma da falalan nan. Na'am. Allah ya ce Allahu la ilaha illahu, Allah babu abin bauta bisa cancanta sai shi, alhayyul qayyum, shine rayayye tsayayye, la ta'khudhu sinatun, bacci gangadi baya kama shi, wala nawm, ya ce ko bacci, gangadi baya kama shi ko bacci. A kace na'am.
Hanya caji ne a tabbatar ba.
Caji ya yi ƙasa sai aka mai lodi da an gane ko? Manufa Allah ya ce gyangyaɗi baya kama shi, shine sina, wala nawm, balantana manufa bacci, wanda baya gyangyaɗi ya zai bacci? To Allah subhanahu wataala baya gyangyaɗi baya bacci, domin cikakke ne, domin baya gajiya. Duk in ka ji ana cewa za a yi gyangyaɗi a yi bacci, an ci, an sha, an ƙoshi, an gaji, sai me? Sai bacci kuma. An gane ko? Saboda haka Allah subhanahu wataala ya zama wajibi a kore masa duk wata sifa ta tawaya. Cikin siffa ta tawaya da ake kore Allah subhanahu wataala da akwai me? Da akwai gyangyaɗi, ana kore Allah. Haka nan ana kore Allah me? Bacci. Allah baya gyangyaɗi, baya bacci subhanahu wata'ala. Na'am, ya ce da akwai hadisai da yawa ne a babin, amma ba ma son mai tatsarruki zuwa gare su. Yace Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allah ba abin bauta bisa cancanta sai shi kadai, alhayyu rayayye ne, alqayyumu rayayyen manufa da baya mutuwa, alqayyumu tsayayye wanda ya tsaya kansa ya tsaya waninsa, la ta'khudhuhu sinatun, bacci gengedi baya kama shi, wala nawm, balantana bacci. Allah ya ce lahu, ga Allah yake me ma fi samawati, abin da ke sammai, ya ce wa ma fil ardi, da abin da ke kasai, duk nawaye mulki ne na Allah subhanahu wataala. Sai ce me? Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke sammai da kasai lahu na Allah ne. Yace man zallazi yashfa'u indahu, wane ne wannan wanda zai ceto indahu a wajen Allah, illa bi idni, face da izini na Allah subhanahu wataala. Ba wanda ya isa ya ceto sai da ba sai da izini na Allah subhanahu wataala. In ba izinin Allah ai ba ceto, domin komai nasa ne subhanahu wataala. Sai ya ce me? Ya'lam ma baina aydihim, Allah ya san abin da ke gaban su, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmi, ba za su iya kewaye komai na ilimin Allah ba illa bima sha, sai abin da Allah ya so, abin da Allah ya faɗa. Ko annaba ba komai suka sani na Allah ba, sai abin da Allah ya ba su labari. Ba wanda ya tattara ilimin komai banda Allah. Kowa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Yace wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, ya ce kursiyunsa shine me? Kujerar sarauta Allah subhanahu wataala. Wasi'a tafi faɗin as-samawati wal ard, sammai guda bakwai da kasai guda bakwai, iya kujera kadai. Ka kaddara kujera kamar masallacin nan, ai abin mamaki ce ko? To kujerar mulki ta Allah subhanahu wataala ta fi sammai bakwai da kasai bakwai.
Ya ce wala ya'uduhu hifdhuhuma. Sannan ba abin da bai fi ƙarfin Allah ba hifdhuhuma, kiyaye su, mai kenan? Sammai da ƙasai tare da faɗinsu da komai. Wa huwa al-aliyu al-azim, Allah shine al-ali maɗaukaki, al-azim mai girma. Wannan sura ko wannan ayar ta kasance da wannan kimar saboda ababe masu yawa. Na ɗaya, ya kasance da akwai Allahu la ilaha illahu, manufa ka iya cewa kalma ta tauhidi, tabbatar da kaɗaitaka gawa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan abu na biyu, ya haɗa sunayen Allah da siffofinsa. Kaga da akwai Allahu, da akwai Alhayyu da Alkayyum. An gane? Shi yasa ya zo a wasu athar cewa yana daga cikin sunayen Allah wanda muke kira Ismullahi al'azam Alhayyul Qayyum. Saboda abin da ake nufi da alhayyu, rayayyen da baya mutuwa, wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Shi kuma alqayyum, wanda ya tsaya kansa baya buƙatar taimakon kowa, sannan ya tsaya wa waninsa. In Allah ya tsaya ma waye kowa ma ya tabar da kai, ka tsallake. In Allah ya tsaya ba duk wanda zai tabar da kai, tabar da kai. Wanda shakiyanci ne ba shugaban ƙasa ba lokacin kamfen, sai a sanyo wani, a sanya mai jallabiya ko ɗan babbar riga, yana tafi ana roƙo shi yenan yenan, wai zai kife, wai ana da izgilanci kala kala. Amma yanzu an yi an wuce wajen, in ka isa yau kai wataƙil gobe kana ɗaure, saboda daɗin ba shi ne akan mulkin ba. Amma yanzu dole ka haƙura. An gane ko? To Allah subhanahu wataala ya siffanta da waɗannan. Sannan da abin da ya sa dai wannan aya ta samu wannan kima da girma, koyewa Allah subhanahu wataala siffa ta tawaya, bayan an tabbatar masa da siffa ta cika, alhayyu alqayyum. Duk wanda zaka dogara gare shi ko wanda kake son sa ko waye, in dai ba Allah ba ne, ba rayayye ba ne wanda baya mutuwa. Kuma ba shi kansa da akwai abin da in ka zo masa, ko shugaban kasa ne ya fi karfinsa ka bari, ko shugaban kasan duniya ne, wallahi da abin da in ka zo masa ya fi karfinsa. Amma ban da Allah, komai in ka ga Allah bai ba, bai so ba ne. Amma in ya so ya nufata yanzu kawai abin nan zai tabbatu. An gane ko? Sannan wannan sifa ka kula, Allah ya kore wannan kansa wannan sifa ta tawaya, gengedi da bacci, gengedi da bacci. Saboda haka malamai suke cewa duk wata sifa ta tawaya ana kore Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka faɗa da safe. Sifofi na Allah subhanahu, sifofi guda uku ne. Da akwai na ɗaya, sifa wacce ta kasance ta zo a cikin Ƙur'ani da sunna na Allah subhanahu wataala, duk sifofi na cika ne. Sai abu na biyu, siffofin da suka zo wanda Allah ya kore kansa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore wa Allah, kamar zalunci, kamar bacci, kamar gengedi, kamar mantuwa, kamar gazawa da ababe makamantan wannan, dole ne ka kore wa Allah subhanahu wataala. Sai siffa ta uku, siffa ce wacce bata kasance ta zargi ba. An gane? Siffa ce ba ta zargi ba, ba aibu a cikinta, amma ba ta tabbata a cikin Ƙur'ani da sunna ba. Wannan ba a koyar Allah ba a kuma tabbatan masa. Haka muka faɗa, muka ba da misali, muka ce ya tabbata Allah subhanahu wataala yana ji, amma ba dalilin da ya zo cewa Allah yana da kunne. Allah yana magana, ba dalilin da aka rawaito cewa Allah yana da baki, ba dalilin da ya zo Allah yana da hanci. Amma waɗannan sifofi ne na tawaya? Ba na tawaya ba ne. Da haka kai yanzu garin wai don tsabar tauhidi wai ba za ka zo kuma ka ce Allah baya ba shi da baki, ba shi da kunne, ba shi da wannan, haramun ne, bai halatta ba. Amma Allah yana gani, yana da idanu biyu, tabbas da nasi aka haka. An gane? Yana gani, yana da idanu biyu. Allah yana kaza, yana da kaza. Wannan in abin da ya tabbata za ka tabbata, wanda bai tabbata ba, ko da siffar ba ta kasance ta tawaya ba, ba za ka tabbata wa Allah ba, kamar yadda kuma ba za ka mai ba, ba za ka kore ba. Wannan shine cika ta imani gabawa. Sannan fa'ida ta gaba na wannan A taƙaice Allah ya ambaci kursiyunsa, gadon mulkin ko mace kujerar sarautarsa, wanda ya zo a asar cewa ci Allah subhanahu wataala ya daidaita akan al'arshi, al'arshinsa wanda Allah subhanahu wataala ya bayani me wa kana arshu alal ma ko al'arshin Allah ta kasance akan ruwa, akan ruwa. To al'arshin Allah subhanahu wataala ta fi kursiyun nan, ita kursiyu tare da ta fi faɗin sammai da ƙasai. Ya zo a cikin asar da za a ɗauko sammai da ƙasai gaba ɗaya a jefa su akan kursiyu, kamar an jefar da kwabo ne a cikin daji, wa san ma da akwai kwaba. To haka ita ma kursiyun a ɗauko ta an wulla ta kan al'arshi, ita ma kamar an jefar da kwabo ne akan a cikin daji, wasan da ita. Amma fa ta fi sammai da ƙasai fa, sammai guda bakwai, ƙasai guda bakwai, kursiyun nan tafi. Kuma abin da Allah yake, Allah ya ɗaukaka akan al'arshi. Ita kursiyu ya zo a asar cewa wajen ɗaura ƙafafuwa ne na Allah subhanahu wata'ala. A dan yake ɗaura ƙafafuwansa subhanahu wata'ala kan kursiyu, shi kuma ya ɗaukaka akan al'arshi. An gane? Ɗaukakuwa akan al'arshin da ɗora ƙafa akan kursiyun, wannan sifa ce wanda malamai suke kira sifa fi'iliya. Me sifa fi'iliya? Sifa ce ta Allah wacce ta aiki, in ya so ya aikata, in ya so ya fasa. In yau Allah ya so zai ce an fasa ɗaukakuwa akan al'arshin, an fasa ɗora ƙafa akan kursiyun. In Allah ya so zai iya haka ko ba zai iya ba? To sifa fi'iliya kira. Kamar a ce ma dariya ta Allah sifa ce ta me? Fi'iliya, sifa ta aiki. Amma an ce ilimi sifa zatiya. An gane? Ba lokacin da Allah zai ce an so ma ba za a yi ilimin ba. Ilimi yana tare da Allah subhanahu, sifa ce ta zatansa, sifa ta rayuwa ta zati ne ga Allah subhanahu wataala, sifa ta adalci ta zati ce ga Allah subhanahu wataala, ba sa rabuwa da Allah subhanahu wataala. Amma sifa ta aiki Allah yana yi wani lokaci, kamar sakuwa zuwa saman duniya. Yaushe Allah yake sakuwa? A kowanne dare da rana yana sakuwa? A'a. Yaushe so sako da dare? In wannan dare in ya ce ba an daina sakuwa, zaka ce dole sai ya sako? Sifa ce ta me? Ta aiki. Da haka wannan babi ne na aqida wanda ba a shi muke ba, da mun yawaita bayani akai. Wallahu ta'ala ala wa alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima kathira. Assalamu.